To madalla, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannan ku da jimirin kasancewa da mu. Za mu dora daga inda muka tsaya. Asma'un Kanawan Daba Universal Baby Nice gida gida Mama Tako daga garin Borno Maiduguri. Daga garin Kafancan, daga Yamadawa, daga Kuntau, ni ce daga Jambulo. To gani Allah ya kana a Sharaɗa inda zan dora daga inda na tsaya, kuma tare da labarin bazawara mai janareto, bazawara mai abin mamaki. A shirin da ya gabata, in kun dan kwankwashi kai na, mun tsaya ne a inda muka ji ranar sallah an dan yi gande-gande, za a tafi kuma a sai da akuya ko ya tafi kasuwa, ke kuma kina gida bayan an yi abincin sallah da sauran hidimomi. Sai mu ce to me ya ci gaba da faruwa tare da gogon naki?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa shikenan sai aka siyo mu ma yarinya ta kayan sallah a ciki da takalmi har da su dan kunne dai. So amma ni tun da yarinya ta samu, ni ko ban samu ba dai alhamdulillah. Aka yi ya zo ya babbani kuɗin da na kashe na kayan haɗin sallah duk na babba wanda aka ɗauko a wurin su. Shikenan to muna tsaye da shi haka ta ƙofa, muna kallo waje inda muke tsaye da ni da shi duk muna kallon waje. Sai wasu mata haka suka huce ƙofar gidan nasu.
Na gane.
Sai suka haɗa ido da shi. Sai bai ce musu komai ba, ba su ce masa ba. Ni fa ba ma na kallon su kawai, sai ce min ya zo ki gani. Sai na ce to kin ga wa'annan su waye? Sai na ce masa masu zaman kansu ne. Sai ce min ya idan na ce miki ba wuri gidan wance nake zuwa ba, ba na kula irin waɗannan, sai ki ce min ina kulawa, kin ki yadda da ni.
Kuma bayan sun yi Kallon kallo.
Da sun san na ai da tunin sun muni magana. Sai na ce to amma suna ganin mu taron kuma kawai sai su yi maka magana.
Maka magana?
Sai cewa ya ai biki san irin waɗannan matan ba ne, ai duk macen da take zaman kanta ba kunya ce da ita ba, ko a gaban babarka ta ganka sai ta yi maka magana in dai ta san ka. Sai na ce au haka ne? Sai ya ce ni kuma sai wannan magana ta shiga kaina.
Eh, ya zuba miki.
Sai na yadda, sai na yadda, sai na ce to ikon Allah, to idan na ce miki baba na zuwa wurin su sai ki ki yadda ki ta zargi na.
Yau dai gashi.
Yau gashi ai na ƙure ki. Sai na ce to shikenan, Allah dai ya ƙara shirya mu.
Amin.
Shikenan gaya miki a nan dai lokacin ya tafi ya je ya dawo, rana ta yi har yamma, sai na shirya na ce masa zan je gidanmu. Ni dama da sallah iya gidanmu nake zuwa, ba na zuwa ko ina. Sai ya ce to na shirya zan tafi ɗin nan, ni kuma ba ma na zuwa da wuri sai da yamma in je in dawo.
Eh.
Na shirya zan tafi ɗin nan, na fito sai shi ma ya biyo ta wata hanya.
Ta.
Za a yi shakwana.
Can za a shiga can sai kuka
Eh, sai muka haɗu da shi. A'a, sai aka ce ma auke daga ina kin dawo daga gidan naku?
Kicibis.
Sai na ce a'a yanzu zan tafi. Au biki je ba tun ɗazun da kika ce min zaki tafi sai yanzu. Sai na ce to ai ni ka san dama ba na fita da wurin ranar sallah. To daga gidanku kar ki sake zuwa ko ina ki dawo. Na ce to. Sai na gan shi ya sai kuma ya canza hanya. Sai na ce kai kuma ina kai nan?
Da aka da kuka haɗu.
Faɗi sunan wani, ya ce min gidansa zai je. Sai ya nufi gidan mutumin. Gidansa zai je zai karɓo wani kuɗi da suka yi aiki, da suka yi masa aiki. Sai na ce to duk sai ya shiga kunne na. Kisan Allah tun daga haɗuwan nan da muka yi da shi bai sake dawowa gidan nan ba sai da ya kwana 3.
Me ya ja haka ne?
Tun wannan haɗuwa.
Tun wannan haɗuwar.
Ke a gida kika kwana ko dawowa kika yi?
Ni ina zuwa gidanmu na dawo.
Kika dawo.
Na dawo shiru kwana ɗaya, shiru kwana biyu.
To.
Eh, na yi kuka, na yi kuka ranar kamar raina zai fita.
Bai dawo ba.
Eh, bai dawo ba. Shi ko irin ɗan leƙo wannan ma a gan shi ma a unguwar ma ba a ganin sa, yana can wannan gida suna ta shashancin gaya miki.
To amma ya aka kika san gidan ya tafi? Kin tura ne ko an samo labarin?
Mutane suna cewa yana gidan wance. Ana ganin su suna wucewa da wayannan mata.
Na gane.
Kuma shi kin ga da ma ya fito da abinsa ƙiri-ƙiri ma tun ma yana ɓoyewa ya ma fito fureren ba ma ya yauwa kowa ya sani ya ma daina ɓoyewa kwata-kwata.
Ok, daga baya ya daina an sani. Da irin yana ɗan lib lib da
Da yana saya ai ya jima yana yi ba a sani ba.
na gane yana.
Ni kaina na faɗa miki halayensa a hankali a hankali na dinga sani.
Duk kika caccafka.
Eh, to a lokacin nan Ana ta ce min yana can yana can, na ci to ba komai. Nan dai na rasa me yake min daɗi, ni dai gani nan dai gani nan, kwanansa 2 bai dawo ba. Yayarsa ta zo gidan ta ce, "Oh, wane dai har yanzu bai dawo gidan nan ba?" Aka ce
To ko dai ke kina da wata 'yan matsala, kin san mafi akasari lokaci da dama wani lokacin ana dan samun sakin layi ta wasu ɓangarorin, sai ki ga kasa samun daidaituwa ko kuma hankalin mijinka ya kau daga kanka dai da irin 'yan abubuwa. Ke ba daga ɓangaren ki babu wani abu da matsaloli da aka samu?
To ko da ma wani abu ne masa, ai ina tambayar sa menene. Wani abu ne maka? Ya aka yi?
Ko kuma tunda shi ko wataƙila shi misali mai son wani abin ne, ko kuma ke ba kya yin abin da ya kamata dai, ina fatan dai kin gane.
Me ya faru? So ai da farko ba haka muke da shi ba.
Na gane. Komai a daidaice kuke.
Zama lafiya, komai a daidai.
Kin san an ce sai ku zo ku ta faɗe ku ce an yi kaza an yi kaza, ku sai ku rufe wasu abubuwan. Shi yasa nake tambaye ki saboda masu sauraro su yi alƙalanci.
To ni dai wannan dai abin da na san ya faru shi nake faɗa. Kuma inda bai min laifi ba ai kin ga na faɗe shi a baya.
Haka ne.
Kin ga da baya a baya na ce miki muna zaune lafiya, yana da hankalinsa da nutsuwansa.
Tun da waɗannan abubuwan suka bijiro.
Yauwa, tun da ya fara wannan smoking, shi kansa smoking ɗin ya daɗe yana yi ban sani ba.
Eh,
Ya daɗe yana yin kayansa ban sani ba.
na gane.
Sai a ɓoye a ɓoye da sai ya fara ma idan mun gani mun ce yana yi, ina irin wani abu da suke sha, wani wai lofe, maganin bindiga. Idan an yi magana sai ya ce wai maganin bindiga ne, sai ya ce wai maganin bindiga ne.
To, ni na zan sani ba 'yar gidan sojoji ba. Ba 'yan sani.
A'a, na faɗa wa mamansu na ce kiwa wane magana, wannan abin da suke kaman fa zai zama yau koyan shaye-shaye.
Koyan shaye-shaye.
Sai ta ce a'a, maganin bindiga ne.
Ita ma.
Ita ma ƙanin ma lokacin yana sha, amma kuma wannan ɗin maganin bindiga ɗin ne. Tunda shi baya irin wannan harkokin. Shi kuma daga maganin bindiga sai ya huce. Ya saki yauwa kai tsaye rana guda ina ta kokwanto, wala in gaya miki kawai ran sai muka gan shi da abar a hannu ya shigo har cikin gida tun daga ƙofar farko har ta biyu.
Sai aka samu na harsashi. To, abin ya bunƙasa.
Ya shigo yana busa kayansa, yan gidan kowa ya riƙe baki. Wannan fatalata wata jinin mu ya haɗu ta ce ɗan gaske ka ƙuna baka tsoron ƙauri.
Lalle kan ɗan gaske.
Eh, ni ko wani abu ma ya tokare min a nan na kasa ma magana. Ni eh, ni ce in gaya miki ni mai gudun wanda suke irin wannan sabga, sai gashi ina zaune ma sha ake.
Ya fito da kansa.
A ƙona min bedsheet, a ɓarɓasa min ita kiga abin ƙonewa. Ina baki labarin wurin da nake ce miki yayarsa ta zo tana tambaya ya dawo ne? Ya dawo ne, sai aka ce masa wallahi kin ga dai har yanzu bai dawo ba, wane kuma ya zama abin da ya zama. Yau a wannan tafiyan da ya a kwana biyun, kin ga wayar babansu tana ɗaki, ya zo ya ɗauke ya kai musu.
Eh. To.
Wayar yayansa mijin ita faccala ta ɗin wacce jinin mu ya haɗu, ita ma yana shiga ɗaki tana wane ina zaka kai wayan nan, turi zan yanzu zan kawo masa, ce ka dawo masa da wayan nan fa ka ajiye, sai yau labari.
To.
Eh, ya sake karɓar ta wani abokin harkar tasa a can duk ya haɗa musu, shi wancan bai yadda ba ya masa ya to masa yauwa ya bashi kayansa ya karɓo masa.
Gyara.
Sannan kuma sai aka sake ɗaukan kayana da nake sawa, sababbi kayana ɗinkakke mai kyau.
To.
Eh, wai a lokacin ne ana yi musu ɗinki, shi kuma ba shi da kuɗi, sai ya zo ya ɗauki sababbin kayana ya je ya kai mata.
Inna lillahi. To ke riga ku iri ɗaya ce ya kai?
Kamar yaya?
Misali yanzu kamar ɗinkin ki zai mani?
‘Yar ƙarama ce kamar yadda kika ganni ɗin nan, yanayin jikina ne da ita ya je ya kai mata.
Ok, yanayin ki haka. Na gane.
Eh, sannan yabanyar shinkafarsa da ya shuka, ita ma ya je sai da wurin a yabanya.
To.
Shi ma na ya je sai da ya kai musu kuɗin. Ya kai musu kuɗin.
Duk dai ya tattare dai.
Yauwa, gaya miki a kwana biyun nan ta ce ana ba ta labari, ta ce oh wannan yaro shi ko haka ya zama, ga yarinya mai hankali ya samu. Ki yi haƙuri kin ji. Na dinga kuka a lokacin nan ma na shirya na ce yanzu ma gidan, na ce kin ganni na rasa abin da yake min daɗi. Na ce yanzu ma gidan ƙanwar babanmu zan je na kai mata ziyara da sallah nan ban je ba, ko na ɗan ji sanyi in na fita. Ta ce kai wane Allah ya shirye shi. Eh, nan dai a lokutan nan na rasa me yake min daɗi, sai ga shi rana ta uku kamar yanzu da rana.
Tsakar rana.
Eh, ya shigo in gaya miki a buge a ƙwale, ya bugu lokacin nan magana ma irin ta shaushau ɗin ne yanda suke yi.
Na masu maye dai.
Yana tafiya yana wani haka yana haɗa hanya tun daga can ƙofar farko can da ke matan yayansa ne dukka, matan yayyansa ne dukka, suna ta tsokanarsa in gaya miki ana ta zungurarsa yana magana Kaman ba mutum ne yake yi ba.
A malangar. Kai.
Yana zubo musu maganganu kala-kala, sai dariya suke masa kamar fa an samu mara lafiya.
Inna lillahi wa inna.
Sai dariya matan nan suna ta abubuwa. Tunda na jiyo hayaniya na ce wancan wane ne.
Mm.
Sai ita facalatta ta ce, "Oh, ni wa'ancan yan wajen me ya same su ne yau, daɗin me suke ji?" Da ta leƙa ta ce, "Oh, ashe ke wane ne ake ta wannan abubuwan da shi yake ta musu abubuwa, suke ta wannan ihu." Na ce eh, na ce wane ko?
Yake ta sakin layi.
Ta ce eh. Na ce to Allah ya shirye shi. Wani abu ya tsaya min a nan ya ki tafiya, na rasa me yake min daɗi, sai gashi ya ƙara so.
To fa.
Ya shigo, babansa har zai fita wurin aiki sai ya gan shi. "Kai, yaushe ka zama ɗan kaza kaza?
Mm.
Yaro ka zama shashasha, waye waye, ɗan abu da kaza, ɗan menene." Ya tsaya fa yana masa, shi ba zai iya faɗa da nasiha ba, kin gane?
Mm.
Sai wannan haɗin yawa, shi ma kuma sai ya bi shi da haɗin.
Ah. Shiwa.
Shi ɗan nasa sai cewa yawa irin hargagin nan, ka zama ɗan kaza kaza, kai ma ka zama ɗan kaza kaza, ba ka jin magana, waye waye.
Shi ɗan? Ok, irin hargagin nan yake masa. Eh.
Sai cewa ya, to baba, ai fada kake mun wannan faɗan, duk ma abin da zan yi ba zan yi kaman yanda kai ba.
A.
Abin da na yi ai dama an ce mun kai ma haka kai da kana yaro.
La ilaha illallah.
Kai kayi lokacin ka, ni ma sai ka banni na ina wa. Eh wallahi yana faɗa yana faɗa, idan ya ce masa kaza ya ce masa kaza.
In ji ɗan? Lillahi inna.
Kai me baka sha ba, kaza kaza kaza. Ni dai ina tsaye na rasa ma ni me yake min ma daɗi duniya.
Yana faɗa yana faɗe.
Yana faɗa yana faɗi.
Kuma shi a tarihin haka abin yake a garin?
To wasu suna cewa wannan biye-biyen matan shi ma ya yi.
Mm. Shi baba.
Yauwa, kuma da ina gidan ɗin ma zai sha wankansa su fita da shi da wani abokinsa su can kudu su je.
Ba gabas ba ma kudu ba.
To sunan garin kenan, su je, gaya miki sai dare ya raba za su dawo a nan hanya.
Inna lillahi. Shi ma baban.
Shi ma baban a nan hanya wata rana ai yayi asda.
A hanyar tafiya can wancan.
Yauwa, da ya dawo sai ya ce ai da ke ma ki sa abin ba gaskiya.
Eh.
Da kar idan an gansu da wannan mutumin an san inda suka je.
To.
Suna zuwa da aka dire shi a ƙofar gida sai wancan ya gudu.
Mm.
Sai ya ce ai aka ce to waye ya kawo ka? Jijjiki a gargaje, jiki ya farfashe, kafa sai ɗingishi ake. Ya ce wai wani ne ya kawo shi. Lokacin yayarsa tana raye, Allah ya ji kanta, kira take, to wai shi wanda ya kawo ka din ba shi da suna ne?
Inna lillahi.
Ta san ko waye.
Ta san sun san komai.
Shi ne fa yaransa suka tsare shi, baba kada ka je ka buwa na gari kaza fa, ina tsoron ka da haka.
Mm.
Sai jikinsa ya sanyi, shi ba nan ya je ba, kaza kaza. Da safe kuma shi wanda suka fita tare din ya zo ya wayance irin bai ma san an yi ba, wai ya zo dubiya.
An yi abu.
Kawai na fito sai na ji ana ce wane yayi hatsari. Na ce a garin yaya?
Oh,
Aka ce mana ai wuri kaza ya.
To shi can kudu ɗin hanyar duk mutanen irin hakan ne marasa, eh.
Akwai wata kasuwa, idan wanda yake yawa neman irin wayannan sabgogin za su je can su yi abinsu.
Na gane, eh. Can ake yi.
Ba yawancin su ma wayannan maguzawa ne, ba musulmai ba ne.
Subhanallah.
Matan eh shine fa
Mm. To shine sai shine duk yake faɗa masa shi ma ɗan.
shine ɗan shi ma yake faɗa masa.
Kai, inna lillahi inna.
Shikenan sai uwar ce kawai ta ji abin yayi yawa, yana ta tone tone kala kala.
Kai kai, ga surukai, ga gidan yawa.
Sai eh, eh, lokacin ma daga ni sai wannan faccala, wasu ba su fara zuwa ba.
Duk a gaban surukansa. Ba a tattara ba dai da ɗan sauƙi.
Eh, sai ita sai ta zo take cewa habawa ne, me yasa zaka biye masa ku dinga wannan zakule zakule? Ta ce kai baka iya faɗa da nasiha ba, irin waɗannan faɗa baya yi musu, nasiha za ka yi masa, ba haka ake yi ba. Ta ya ce na ƙi in masa nasiha ɗin.
Oh.
Eh, gashi kuma shi baban nasu idan ya sami 'ya'yan wasu ba zai iya shiru ba. In an ce ɗan wane ya yi kaza, ka faɗi alkhairi ko kai shiru ko?
Sai ya ta faɗa abu. Mm.
Sai ya ce wannan ya ce kaza, ba sa jin magana iyayensu, kaza kaza kaza, ya ta dai faɗar abubuwa. An ce baba ba ruwan kai, ce da ruwana.
Sai ga ƙaddararsa shi ma a gida.
Yauwa, kuma gashi shi ya fi son ma wannan ɗin, kaf 'ya'yansa ya fi son sa.
Shi mai fitinan na gurinki.
Eh, ya sun fi son shi har maman shi.
Mm.
Shi ne fa in gaya miki nan dai ya fita baban ku ai a lokacin nan mani kamar sai da ya kuka.
Kai kai.
Sai da ya kuka Allah.
To ai kin ga tunda yana mayar masa da abubuwan da shi ma ya girba kenan.
Yauwa, shi ne sai bayan sun gama da baban sai kuma ya yo wurina.
Allah ka shirya mana. To.
Da ɗana ina tsaye da ɗana a hannu, ni dai ban ce musu ƙala ba har suka gama. Wani takaici ya tokare mu, sai ya matso, wai sai ya kawo hannu zai ɗauki na ce aka ka taɓa min ɗa.
Mm.
Ɗan nawa, na ce eh, kar ka taɓa min ɗa. Na ce ka je ka gama yawace yawacen ka za ka zo kuma ka ɗaukan min ɗa. Na ce kar ka soma, kar ka taɓa min ɗa. Ɗana ne fa, raba mu zaki. Na ce na faɗa ni dai kada ka sake kar ka taɓa min ɗa. Na ce wallahi ƙyanƙyamin ka nake. Na fashe da kuka, ƴan wurin kira suke, ki daina faɗa haka, mijinki ne. Na ce haba dan Allah. Na ce kana zuban min da mutunci, kana ɓata wa ‘ya'yana suna. Na ce wani wace irin rayuwa ce sai yanzu za ku gurɓata rayuwarka? Na yi kuka, na yi kuka irin wanda ban san irinsa ba.
Kai.
Yanzu ina mafita ba zai bani rayuwa da yanayi Akwai kaddara.
Na yi kuka.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri kuma to ya haƙuri, ya haƙuri, kin ji? Ya haƙuri, ya haƙuri, ai kin ga komai mai wucewa ne, ki haƙuri, daina kuka.
A lokacin da rasa me yake min daɗi, sai maman wai su cewa ta wai haba wance, ke kin fiye mita.
In ji uwa kuma.
Eh, ke kin fiye mita, ki dinga haƙuri, komai ɗan haƙuri ne, kaza kaza kaza. Ni yanzu duk abin nan da yake yi bana faɗa masa baƙan magana, sai dai in ce Allah ya shirye shi. Amma ke da ke da wani mai gidanta kenan kun fiye faɗe-faɗe a kansa da mita, irin wannan baya magani, kaza kaza kaza. Ko da Allah ya sa ƙarfe ne a zuciyata, ai dole in ji ciwo.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Hai, ki sa mu dace. Hai.
Shikenan na haƙura na ƙyale shi. Wallahi a ranar da ya dawo ko ban da wari, in kika ji irin warin da yake, wallahi wani wari ne mara daɗi da na kayan maye da suke sha da na abubuwansu dai ba kyan gani.
Shi ɗin.
Ni dai na rasa me yake min daɗi.
Oh, ba tsafta.
Eh. Ba tsafta. Ranar Eh, sai ce min ya to ya zaki haƙuri zaki ku dinga yi mana addu'a.
Tunda ba a hayyacin mutum yake ba, kin ga ba uwa wani. Ya ce.
Eh, Allah ya shirya mu. To kin ji ma sai kuma to kin ji ma ya ce a dinga taya shi da addu'a, shi ma ba a san ransa yake wannan abun ba, in ji su da yan gidan da uwar.
In ji uwa.
Shi ma ba a san ransa yake wannan abubuwan ba, kaza kaza kaza. Ni kuma duk ba a san me yake damuna ba.
To yayi wanka?
Shikenan oho masa.
Kin ga da a ce a cikin zaman lafiya ke ki kama abin ki ki mai wanka.
Shikenan kuwa.
Yi baraka ce.
A'a wallahi.
Ai so da ke ki dariya ne daga kuka mu koma ma ɗan yi dariya ko?
Ya je ya dawo. Ya je ya dawo.
Ke da ƴar soyayya ki ake ɗan masa wanka dai irin na so da ƙauna.
Ai ni a auren wannan ma Allah ban san wata soyayya ba.
To ki yi haƙuri dai.
Shikenan ya je ya fita ya dawo, ya zo ya yi wanka, da ya yi wanka can an jima kuma ya sake ɗaukan kaya.
To.
Ya ɗebi ko kaya kala biyu ne nan ma suka tafi yawo da ita wani wacce ya kai wa kayan nawa.
To ganin su kika kayan na take?
Mutane da yawa sun ga kayan a jikinta. Kuma tabbas kayan nan ni dai a unguwan nan gaskiya zan iya miki jama'u ba mi irin atamfan nan sai ni.
Inna lillahi.
Zan iya miki jama'u kuma zan iya ce miki ɗinkin ma kansa ni ce mai irinsa, tunda ni tsakanina da Allah kin ga a ƙauye nake, kuma ni yar talakawa ce, talaka, ba na sana'ar komai.
Kuma aka neme ta aka rasa. Ga ma ɗinki tun da
Amma nan da kika ganni ɗinki in dai ina da kuɗi zan ba da a yi min ɗinki mai kyau.
Mai kyau.
Yauwa, na yadda a yi min ɗinki mai kyau. Kuma ni atamfa ma in dai bata min ba ko anko ne haƙura nake da shi.
Na gane, sai kin zaɓo mai kyau.
Yauwa, in dai ina da ba ni da kuɗi ba na sana'ar komai, amma in dai na ga damar zan yi abin da ba za a ganni a walaƙance ba.
A wulaƙanta ba na.
Yauwa. Shi ne fa kowa ya gani ashe ana ta raɗe-raɗe. Ni ban sani ba. Kowa ya gani, ni kuma ban sani ba, ba kuma a samu wani ya iya faɗa mini ba. Ashe ana ta zancen ban sani ba, a gari ya ɗauka da gida ko ina zancen su kawai ake yi.
Ga kayan ki ma.
Yauwa, ga kayana.
Sai daga baya kika ji kenan.
Sai ya tafi suka je suka yi wannan kwana biyu suka dawo wai eh, da ita sun je wai wani gari ya raka ta.
Da shi da ita? A'a.
Eh, ni dama lokacin ma na sallama shi.
Na gane.
Wallahi na cire komai a raina, kawai dai ina zama ne dai.
In ya zo ya zo, in bai zo ba ya Umma ta gaida.
Yauwa. Eh, shikenan in gaya miki ina zaune ɗin nan bayan sallah ta yi yau sai wata 'yar uwata, akwai wata 'yar uwata ita ma zaman kanta take.
Ita ƴar uwar taki.
Idan a yanzu zan faɗi sunanta mutane da yawa sun santa.
Ƙyale ta, ban mata sunanta, Allah ya shirya mana.
Ita ma zaman kanta take so, amma ita da take zaman kan nata wasu ma daga cikin manya-manya haka sun san tana yi, shi isa take ta kayanta. Amma kuma ita da take yi ɗin bata yadda a zo a yi a garinsu ba.
Na gane, sai dai ta fita.
Yauwa, kuma idan ta ga wani ɗan garinsu ya fita yana yi sai ta san inda ta yi ta hana shi ko ta sa aka kama shi.
To. Eh.
Ita kuma haka take.
Ikon Allah.
Shikenan ta zo take bani haƙuri.
Ita ta zo gurin ki kenan take baki haƙurin?
Kuma ita tun tana yarinya take yawonta, to ta ma saba ko ta yi aure ma sai ta fito, ta yi aure ta fito. Idan ta yi kamar za ta zauna an ɗan kwana biyu sai ta fito. To sai ta zo take bani haƙuri ta ce yi wance ki yi haƙuri. Na ji abin da ya faru da ke amma ki yi haƙuri, in Allah ya yarda kwanan nan duk sai na sa an kore su.
To.
Sai na ce mata to. To ana nan ana nan bayan sallah ya dawo gida sai wannan yaya nasu mun dawo wurin mai albasa.
To.
Sai ya zo ranar za a kai albasa kasuwa.
Za a ci kasuwa albasa ke.
Eh, ya zo da wanda za su sai albasa, ana ɗura albasa ana ɗura albasa ta tsaya a buhu ɗaya. Albasa ta tsaya a buhu ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Ai ko fa ya buɗe ya dinga faɗa ya dinga faɗa.
Eh.
Kai wannan yaro ya cuce.
Ya gano kenan shi yayi aika-aika?
Ya gano. Eh, can an jima ya ci wannan yaro ya cuce ni, wannan yaro ya cuce ni, yaro ɗan kaza kaza, zagi kala kala, kuma yana ɗaki yana jin sa. Da su wa'annan wa'anda suke auna albasa suna ji irin su, kuma ana ɗan kamar ziga ziga ɗin nan. Ni kuma abin da yana ta damuna, ana ta yin tarkace tarkace a wurin mu. Kira yake gidana ma ai ɗakina ne, gidana ne na baka. Wallahi sai ka fice ka bar min gida kaza kaza kaza. Ina ta wannan zage zage yana haɗa masa da Allah ya isa.
To.
Eh, shikenan har maman ta gaji ta zo ta ce habawa ne, habawa ne, naka fa ba nasu ba ne, dan me zaka sami yaron nan ka dinga masa wannan zage-zagen kamar ba ka taɓa ganin su ba kaza kaza. Ka daina ba na so. Ta kawo fishi ma akan me yasa zai dinga masa wannan zage-zage.
To.
Shikenan ya ce to ba komai.
Kuma bayan bakin gaya mata zancen albasa?
Na gaya mata, ta ce ita ta gaji. Ya ce to shikenan ba komai, saboda kuma gaskiya shi yana gudun ɓacin ranta.
Shi yayan.
Eh, da ta kawo yawa da ta kawo fishi zaki ga ya wannan.
Ai yana da hankali, ya san me yake.
Shikenan sai ya ce to shikenan ba komai, ya haƙura. Shikenan ni ma sai ita wannan yayatawa sai ta zo gidan namu, sai ta zo take cewa iyayensa.
To.
Ta ce
Ai kafin iyayen nasa na ga lokaci ana ta ɗagan hannu ma dan na yi tazarci sunan wani ɗinki. To masu sauraro, sai dai mu tara a shiri na gaba.